Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar nan kimanin tiriliyan 13 na shekara ta 2021 a gaban majalisun dokokin ƙasar nan a zaman haɗin gwiwa tsakanin majalisar dattawa da kuma ta wakilai. Wani ɗan jam'iyyar PDP ya ce jam'iyyar tasu bata taɓa cin zaɓe a jan jihar Jigawa ba. Ko ina matsayin rantsar da gwamna a shekara ta 2007 da shekara ta 2011 da kuma wasu gyauran 'yan jam'iyyar tasu da aka rantsar a shekara ta 2015? Ku biyo mu. Ana biki a gidan sukare wai siga a ƙasa, wasu 'yan jam'iyyar APC a mazaɓar Gunka sun ce har ya zuwa yanzu su fa ba su sharɓi roman demokuraɗiyya ba, turƙa shi. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar ribatar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mu kuma muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, nake farin cikin kasancewa da ku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar nan kimanin naira tiriliyan 13.8 na shekara ta 2021 a gaban majalisun dokokin ƙasar nan a zaman haɗin gwiwa tsakanin majalisar dattawa da ta wakilai. Hasashen kuɗin ya fi na bara da tiriliyan 2.28, inda na baran ya kasance naira tiriliyan 10. A yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin, shugaba Buhari ya ce samun kuɗaɗen shiga don amfani da su wajen kasafin kuɗin shine babbar matsalar da gwamnatin sa ke cin karo da shi. Sannan kuma ya ce ministoci za su dinga sa ido don tabbatar da cewa hukumomin karɓar kuɗaɗen haraji na ayyukansu yadda ya kamata. Ya gabatar da kasafin ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar yau Alhamis. Rahotanni sun ce an jibge jami'an tsaro da yawa a harabar majalisar dokokin da ke birnin tarayya Abuja, inda shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin. Sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa cikin jami'an tsaron da aka kai hadda na hukumar tsaro ta farin kaya da na 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya da ke kare al'umma, wato civil defense, da kuma hukumar kare afkuwar haɗura. Sannan an rage yawan shiga cikin majalisar. Tun da a farko a ranar Laraba, shugaban kasafin kuɗi na majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya ce gabatar da kasafin kuɗin na wannan shekara zai sha bamban da na sauran shekaru sakamakon annobar cutar COVID-19. A cewarsa za a bi ka'idojin kare yaduwar cutar da kuma yin tanadin da ya dace ta yadda ba za a samu cunkoso ba yayin gabatar da kasafin kuɗin. Haka zalika ba za a daɗe ba wurin gabatar da kasafin kuɗin ba kamar yadda ake yi a baya ba. An ɗora kuɗaɗen kasafin kuɗin na shekara ta 2021 ne kan hasashen musanyar dalar Amurka ɗaya ga naira 379 da kuma mizanin gangan man fetur a kan dala 40 bisa hasashen haƙo man. A bara dai an kasance da kasafin kuɗin ne kan hasashen musanyar dalar Amurka ɗaya naira 305. Haka zalika an sanya mizanin gangan man fetur a kan dala 57. To wannan kenan. Da haka mu dawo jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Farawa daga ƙaramar hukumar Jahun. Alhaji Rashidu Jama'a Jahun ya yaba wa gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar Talamis bisa bayar da aikin hanya, sai dai ya ce akwai magana a waccar aikin hanya.
Yadda yake taimakon talakawa ta fanni daban-daban. Kuma idan ka zo ƙasa, shi ma mai girma gwamnan jihar Jigawa, adalin gwamna, gwamnan da duk Najeriya take koyi da shi ko take kwaikwayonsa, a yadda yake ciyar da talakawa gaba, yake ciyar da al'umma da abubuwa wanda za su ciyar da talakawa gaba. Nake miƙa godiya ta kuma nake kira a gurin mai girma gwamna da ya duba hanyar da ta tashi daga Darai zuwa Gilima. Mai girma gwamna, wannan hanya yanzu halin da take ciki, magana ta gaskiya, tun shekarar da ta wuce an samu matsala irin ta ambaliyar ruwa ta zo ta yi wa hanyar nan fata-fata. Kuma mun yi kira mai girma gwamna ta tura wannan kamfani da suka yi wannan aiki sun duba, amma fa magana ta gaskiya aikin da suka yi ba haka ya kamata su yi ba.
To amma kun bibiyi maganar daga baya da kuka yi kukan?
Mun bibiyi maganar nan, har gidan rediyo talabijin sun je sun haska gurin nan, sun nuna wa duniya gurin nan yana buƙatar gyara.
To an ɗau mataki?
An ɗau mataki na gyara, amma gyaran da aka yi ba haka ya kamata a yi ba. Muna kira ga mai girma gwamna.
Ba kwa gurin aka yi ne?
A'a, muna wurin. Kamfanin da ya aikin, mu ba mu ce bai daidai ba, amma ya kamata a je a duba. Idan ya yi ba daidai ba, To gwamnati ta san cewar yayi ba daidai ba, domin abin da ya kamata a yi a gurin ba shi aka yi ba. Gurin nan yana buƙatar a ɗaga hanyar nan, yana buƙatar a yi habgada habgada a wannan wurin, domin idan ruwa ya zo ya takura kaga ba zai sake karya.
Kamata ta yi a ce tunda kuna gurin aka yi, ya kamata ku ba da shawara a yi wannan a yi wannan, ba wai sai daga baya a zo ana ta.
A to amma ai aikin hanya ba noma ba ne, bare ka zo ka ce da mutum gyara nan gurin take a lokacin. Kafin wannan ai mun kira mun gaya wa kamfanin cewa wannan aikin da kuka yi bai ba. Ai akwai aikin da mai girma gwamna yayi a karamar hukumar Jahun wadda ya tayi daga hanyar Sukullifi ya tafi Kale, Buraburi, Gunka, Doro, Darai, ya huto ta Kuka Kwance. Wannan aikin hanyar da kamfanin tarayya suka yi, ai sun gani su ma a jikin wannan aikin hanyar suka jona tasu da wannan aikin hanyar da wacce suka yi ɗaya ne yanzu.
To ai ba kamfani ɗaya ba ne ko?
Ai ko da ba kamfani ɗaya ba ne, mu mai girma gwamna abin da yake wa talakawan jihar Jigawa yana yin abu ne ingantacce, yana yi kuma dan talakawan jihar Jigawa su amfana.
Alhaji Rashidu Jama'a kenan daga karamar hukumar Jahun. Shi ma Kwamarar Musbahu Musa, shugaban ƙungiyar Jigawar Yau, ya yaba wa gwamnan jihar Jigawan Alhaji Badaru Abubakar Talamin bisa aikace-aikacen hanyoyi da ya gudanar.
Mai girma gwamna shine ɗauki hanya tun daga bakin gidan Yarima nan har zuwa Kwadabe, Madobi, har zuwa Kyawa. Mai girma gwamna shine ya hanya tun daga Mowal Base ta ratsa ta fita Dan Masara. Mai girma gwamna shine ya hanyoyi da suka yi irin su Gujungu, Kafin Hausa da hauransu. Kuma mai girma gwamna shine ya ayyuka da dama kamar samarwa mutane aikin yi. Mai girma gwamna shine yake biyan albashi 25 ga wata.
Waɗannan abubuwan da kake yi mutane ma sun jima da yaba su ko kuma da jin su ma, kai kana ina duk lokacin da aka yi?
Ai yaba kyauta tukwiti ne. Aikin da yayi ne da yake yi shine yasa na ga cewa ya kamata na huto na yaba mar irin ƙoƙarin da yake. In mutum yana ƙoƙari akan abu, ba wai dan wani ya zo ya ba kai haƙuri ba, kai ma ka zo ka yaba, ka tabbatar ka faɗa a wannan magana taka ka faɗi gaskiya. Mai girma gwamna shine yake ƙoƙarin taimakawa sinima. Mai girma gwamna yayi ƙoƙari akan Yusuf Sani Babura akan ƙoƙarin da yake yi. Bawon Allah nan kawai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka mal ga alkhairi.
Shi kuma da yi me?
Ganin ruwan da ruwa ya cinye su, garuruwa da dama an kai musu tallafi na garin kwaki, an kai musu tallafi na abinci, an kai musu kwale-kwale wanda su na rayu.
To ana ganin abin duk shekara yana faruwa, maimakon a ba su wannan tallafi ai gwara a magance faruwar hakan ko da a wasu shekaru masu zuwa nan gaba.
Ai su haki ne akan su su taimaka wanda bai da ƙarfi ko da wanda ibtila'i ya same shi, shine aikin su su taimaka wanda bai da ƙarfi. Wannan bawan Allah babu abin da za mu ce mai girma gwamna in ya samu irin wannan a jihar nan, mai girma kan gwamna sai dai kawai ya je ya baccin sa, babu abin da ya dame shi.
In aka zai bacci suka na zuwa daga 'yan jam'iyyar takuwa suna ganin cewa ma an wofantar da wasu duk da tura motar da suka yi a baya.
To tura mota haƙuri da ƙara yi, a ƙara haƙuri, mafita tana nan zuwa. Duk abin da ka ga ba a same shi ba nasara ce babu.
A shekaru 8 an kusa share shida, anya kana ganin ku akwai wani lokaci da ya kamata su al'umma su ƙara kau da kai?
Akwai shekara 3, shekara 3 in an ƙara haƙuri dai a samu nasara. Sai kira ga mai girma gwamna, akwai ƙaramar hukumar Birnin Kudu nan garin Kafin Gana. Gefen garin su ta ƙwarin kudu yanzu haka dai zaizayar ƙasa tana ƙoƙarin cinye su. Ka duba irin wannan mutane da suke kyautata ma, ka biya musu buƙatunsu mai girma gwamna. Sai godiya in ƙara jinjina wa Aliyu Umar Abubakar ga irin ƙoƙarin da yake.
Kwamarar Musbahu Musa kenan, shugaban ƙungiyar Jigawar Yau. Duk da daga layin yaba ribar wakilcin a siyasance, shi ma dattijo Isa Mai Turare Gilima ya yaba wakilin Taura da Ringim a zauren majalisar wakilan ƙasar nan bisa bayar da tallafin ginin masallaci a garin Sina Gilima.
Muna tafa da murna da farin ciki game da abin da Alhaji Ado Sani Kiri ya yi mana. Alhaji Ado Sani Kiri tsofan ciyaman, Alhaji Ado Sani Kiri tsofan kwamishina, Alhaji Ado Sani Kiri tsofan kwamishina. Kuma yanzu Allah ya ni'imta abun ya faɗaɗa ya zama ref mai Taura da Ringim. Abin nan da ya yi mana kuma shi ne wani katafaren masallaci ne, filin masallaci na Juma'a a garinmu na Gilma. Ya aiko da wakilansa da kuɗi, maƙudan kuɗi, amma saboda yake kuɗin nan sadakacin jariya ne, ba za mu faɗi yawansa ba, domin shi bai yadda ba ma a faɗa.
Saboda me?
To yo ai abin da ake sadakatin jariya ba sai lalle ne kowa ya ji ba, amma mu da yayi mana ya kawo wakilansa da haza shugaban jam'iyya da Malam Shu'aibu a gaban sarkin Gilma, digacin Gilma Alhaji Haruna sarkin noman digatai, da Alhaji Yaro wakilin Malam Rabi'u ɗan Gabi, da Alhaji Haruna mai fata.
Suka yi me kenan su?
Su waɗannan mutane su ne wakilan Alhaji Ado Sani Kiri wanda suka kawo waɗannan kuɗaɗe gaban digacin garinmu Alhaji Haruna sarkin noman digatai, Alhaji Haruna Idris.
Suka kawo
Saboda haka muna godiya, kuma ina tabbatar ma da jama'a Alhaji Ado Sani Kirin nan fa, kamar yadda na faɗa a sama, ya riƙe wannan madafun iko. To in Allah ya so ya yarda za mu zo mu ci gaba Da faɗar abubuwan da yake yi na alheri.
Saboda me baba za ku zo ku ci gaba da faɗa maimakon watakila fa ba wani akwai wanda za a zo a gani ba?
To ai abin da kaji na ce za mu zo mu faɗa, ai abin da ya kamata ne a faɗa. Shi baya so a faɗa ɗin, amma mu za mu shafa mu dajirce sai mun bayyana dukkan abin da Alhaji Ado Sani Kiri yake.
To da baya yin waɗansu ayyuka ai dole ba zai so a faɗa ba.
Ba haka abin yake ba, ai wanda ya riƙe madafin iko na baya to ya saba da ɗawainiyar jama'a.
Dattijo Isa Mai Turare Gilima kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Mustapha Kilasas Gunka ya ce wakilan na shiyar Jigawa ta Tsakiya sun gaza wajen sauke nauyin wakilcin da suka ɗora musu.
Shugaban gwamnatin nan ya ɗaga ₦50 ya ce an sayar mana da mai ₦50 an zalunce mu. Yau nawa ake sai da mai? Ka kama tun daga kan gero, dawa, masara, alkama, hinkafa, kai hatta tsinken sosar kunne ma yayi tsada a wannan gwamnatin. Baya da wannan, malam, akwai wakilanmu guda uku na nan jihar Jigawa wannan har yanzu muna da na sanin zaɓen wayannan mutane. Malam, akwai sanatan mu, Sanata Dan Bakara, insha Allahu sanatan nan ya ci taliyar ƙarhe a wajen mu. Sabida malam, sama da shekara 5 sanatan nan ba abin da ya mana a garin Gunkafa ce sola guda 10. Me amfanin sa? Ba mu ga amfanin zaɓen wannan sanatan ba.
Baka jin irin mutane da suke zuwa kuma suna yabawa da aikace-aikacen da suka amfana ƙarƙashin jagorancinsa?
So wayannan kuma wannan su ta dama mu ba mu ga wannan ba, domin kare ma an ce ana biki a gidansu ya ce mu gani a kar mu ba mu gani ba.
Kace an muku sola.
Sola guda 10 ya mana tsawon shekara 5. Malam, ko ni zan iya buga ƙirji in yi wannan sololin guda 5 da sanata ya mana. Baya da wannan, malam, akwai dan majalisar mu na jiha, wannan yanzu shi ne sifika. Har yanzu in kuka buge shi, abin da yake kirari da shi aikinsa na farko a garin Gunkai, sola ya kai mana guda ɗaya ta ruwa, kwanan ta 14 solar ta lalace, sama da shekara 5 bai taɓa yi mana komai ba. Sannan muna da ba wani rahin kula, dama ba mai inganci ba, a gina abun akan doron gaskiya ba.
Ko rashin kulawar ku ce ta sata?
Baya da haka, akwai dan majalisar Murem Miga da Jahun. Malam, wannan dan majalisa har yanzu da na sanin zabar wannan ban Allah muke, dama ba zaɓen yi muka yi ba, kaka ba mana yi akai. Wannan dan majalisar tarayya sama da shekara 5 ba mu taba morarsa abun ₦1000 a garin Gunka ba.
Ko dai kai ne baka more shi ba?
A'a, ni ba, yo ai mutanen mu me za su yi ma dan ka more su? Ba abin da za su yi maka. Dan haka duk daga cikin su wanne yake da tunanin zai sake fitowa wata takara domin ya ja ra'ayin mu ko mu zaɓe, duk daga cikin wayannan mutane wallahi ba wanda za mu sake zaɓa. Ba hanyar da za a higa duk ruwa ya tare.
To kuma aikinsu ne ba aikin jiha ba ne ko?
Aikin jiha ba he sun kai ba, he sun kai wakilin jihar zai zo mana, ba abin da suka yi mana a Gunka. Malam, he kaga hirgegen kato a jam'iyyar Maja zai maka alkawari ba zai cika ba. Kuma duk da wani mutum da yake tunanin shi ne jagora a gundumar Gunka a ɓangaren siyasa, babu wannan. Mu ba wani shugaba a tattare da mu face mutum na gaskiya wanda ya san darajar na ƙasa da shi, in yi alkawari ya cika.
Mustapha Kilasas Gunka kenan daga jam'iyyar APC, yayin da wani ke koka wani kuwa ba yake. Shi kuwa Dattijo Saba Sala Gantsame ba uku ya ba jagoran gwamnatin jihar Jigawa ne bisa wasu ayyuka da ya ce yana gudanarwa.
Buhari Badar Babangida. Na zo in wa mai girma gwamna godiya, aiki yana nan ana yin sa ba dare ba rana a Gantsa General Hospital. Saboda haka wannan dan kwangila, mai girma gwamna Alhaji Haruna Mai Fata. Wannan dan kwangila iya nan yana aiki ba dare ba rana a cikin asibitin Gantsa. Saboda haka mai girma gwamna, muna nan muna godiya, muna nan muna ma godiya 100% mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, mun san ka ba da aikin Sara Girimbu, Gantsa Girimbu, mun san ka ba da aiki amma ruwa ya tsaye da aiki. Mai girma gwamna, muna nan muna godiya akan wannan aiki da ka bayar ka biya H&M. Muna nan
Amma baba, ka bari a aikin man sai ku yi godiya.
ai ma Basiru, mu kullun a gode mai girma gwamna muke kullun, domin ni dai mai girma gwamna abin zan ce mai sai zan ce Allah saka mai, domin duk abin da nake so ya nemi ya yi min kwamishina, ya zo min bodwan ba, ya zo min asibiti, ya zo min titi. Yanzu mai girma gwamna, mai abin da nake sake roƙo a gwamna, mai girma gwamna ya taimake mu a matsayin na bodwan ba a jiga gwamna, ya taimake mu ya ƙarasa mana girin Dutse Tamsin Stadium ɗin nan, a gyara ta mai girma gwamna, mai wasa a gida, a gyara Dutse Tamsin mai girma gwamna. In ba mai wasa a gida akwai matsala. Ka da gida da wasa mai girma gwamna, to ka ga mai mana komai. Yanzu saura kaɗan aski ya zo gaban goyi mai girma gwamna, nan da ɗan kwana a yanzu za a fara firima. Mai girma gwamna, muna roƙonka kamar yadda Allah ya taimake ka, ya taimake ka, mu duk Amurka mai mana hizami a siyasance. Saboda haka mu haka mu da ka gan mu na mu mutanen ƙauye ne, alƙawari ne da mu, in muna yi muna yi, in ba ma yi ba ma yi.
Kenan kuna yi.
Muna yi sosai 100%. Abin da ya sa muke yi ma, ni da nake da mutane na a gwamnati, mutane na misalin ka ɗauko irin su Lawan Ɗan Zomo, irin su Balamansa, irin su Shamuwa baban gidan Umar Gantsa, wadda ki ba ruwansa, bai ce balantana a ce ya ce bai ba. Duk abin da ka ji an ce kwamishinan kuɗi ya yi, to wallahi gaskiya ne. Ko duk abin da muka yi kwamishinan kuɗi yana yin sa tsakanin da Allah, mu ma muna tsakanin da Allah. Sai haka mai girma gwamna, muna nan muna roƙonka akan Dutse Tamashin. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, muna nan mune ma tuni mutanen nan irin su Lawan Ɗan misali, ka dawo ma'aikatan gwamnati irin su PSS ɗin nan, ka ɗauko irin su Sardaunan Sarawa, sarkin yaƙin Kafin Hausa, ka ɗauko irin su Gambo Barau Aujara, PS na gidan ruwa, ka je gidan ruwa mai girma gwamna, duk wanda ya je da kwambulan yanzu ba sai ya ja ga kwamaina ba, PS yake zuwa gani ya mar bayani ya gamsu, in a aljihun zai taimako ya Bayar aje a ce aje a yi, ba sai an zo ana gaya wa gwamnati ba ma.
Dattijo Sabo Sale ɗan malikin Gantsa kenan daga jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman martani da Abdulkadir Matasa ke mayar da martani kan wata magana da ya ce wani ɗan jam'iyyar PDP ya yi a shirin mu da ya gabata.
Ni na zo ne mayar wa wani martani a jiya da ya program cewa shi ya kamata shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ma sauka daga jagorancin Najeriya domin ba zai iya ba. A abin da yasa na ce na zo ne mayar masa da martani, idan baya ƙasar nan to ya kamata ya nemi labari a gaya masa. Lokacin da suke gwamnati a 2013 ƙarshe zuwa 2014, mai yana dala 128, amma ya karye da dala 2 kaɗai ya da 126. A wannan lokacin sai da aka samu jihohi sama da guda 24 ba sa iya biyan albahi a Najeriya. A lokacin mulkin PDP ne, kuma shi in bai sani bai tambaya sun sani. Bayan wannan, a wannan lokacin daidai 2014 sai da suka dinga ciyo bashi na taki a Najeriya suna raba manoma, saboda sun tabbatar cewa sun karya tattalin arzikin Najeriya, ba sa iya fitowa su gaya 'yan Najeriya wannan. Kuma bayan wannan ya kamata su sani, shi in bai sani bai sani. A wannan lokacin sai da aka samu jiha a ƙarƙashin ƙungiyar 'yan Boko Haram sama da jiha 7 zuwa 6 wadda 'yan Boko Haram sun tayar musu da hankali, ba sa cikin kwanciyar hankali, ba sa iya ibada, babu wani abu da suke yi na jin daɗin rayuwa. Idan bai sani ba ya kamata ya sani, amma da Allah ya kawo wannan ban Allah shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai da ya warware dukkanin jihohin da suke da matsalar albashi, sai da ya dawo Boko Haram sai dai ka ji ta iya Maiduguri, Maidugurin ma daga sati 2 zuwa 3 idan Aminu Jahun iya Najeriya zai ga ana murƙushe su domin ana fatattaka su domin su daina wani tasiri ma a abin nan. Ƙalubale akan gwamnati abu ɗaya ne na tsadar rayuwa, wadda kuma shugaban ƙasa iya ƙoƙarinsa da taimakon Allah zai kawo ƙarshen wannan tsadar rayuwa da Ya akwai ake ita da a alƙawarurrukan da aka Najeriya. ce aka ɗauka, ya Duk wani alkawari da shugaban ƙasa zai yi haɓaka tattalin arziki, kowa ya san akan zai yake.
Kamata a ce an ɗau mataki a
Samarwa matasa aikin yi, kowa ya san a doron su yake.
A yaushe aka yi wannan?
Duk gaba su 'yan masu sauraro ai sun sani, kuma ina gaya mar ya koma ya yi tunani a wannan rana da ake gabatarwa yana maganar kasafin kuɗi. A yanzu ne ake aiki daga yar gaya zuwa Kafin Hausa ba, wadda kusan biliyan 26 ake kuma duk a cikin kasafin kuɗi.
Abdulkadir Matasa kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse. Da haka mu je zauren majalisar dokokin jihar Jigawa da al'ummar Dandi sai kawo wakilinsa a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa ziyarar yabo bisa gina musu wani asibiti. Inda muka jiyo wakilin wancan al'umma na bayyana makasudin zuwansu zauren majalisar dokokin jihar Jigawan domin ido da ido da wakilin Dutse a zauren majalisar.
Wannan tawaga da ka gani, mun daɗe muna ƙoƙarin aiwatar da wannan abu. Allah ya sani, mutanen Bemben sun sani, ina yin iya ƙoƙarin in ga kafin wannan lokaci mun zo mun gabatar da wannan abu. Amma a kwanakin baya can, kamar yadda shi babana ya faɗa, Allah ya kawo mu lokacin yanayin da aka faɗa ciki na corona. Lokacin ba a cika son cunkoso ba, na ce sai na nemi permission. Alhamdulillah, shekaru 10 zuwa 12 da suka shige, Nomadic sun zo sun umarce mu da mu gina ko mu samu zana mu kwabarin ɗinta haka, za su kawo mana magani daga hedikwata daga Kaduna. Mu kuma akwai rami nan kusa da mu, ko a hanya in kuna wuce za ku ga akwai rami a nan a Dindibus. Nan muka je muka haɗu, kamar duk wannan tawagar da ka gani ɗaiɗai ne wanda bai sa hannunsa a cikin wannan sabgar ba. Muka je muka gina bulon birji, muka zo da amalanku muka ɗebo, muka zo muka gina wannan asibiti da ƙashin kanmu. Lokacin da gwamnati ta ga mun yi hoɓɓasa, alhamdulillah sun je sun rufa mana shi, sun mana filasta ba fenti. Hedikwata daga Kaduna sun kawo mana gadaje da firiza da magunguna da janareto, komai an haɗa muka gina wannan. Suka ce to sun tura wa local government ta ɗauka mana likita. Local government ta ɗauka, to yau ne gobe ne kowane lokaci muna sanar da cewa asibitin nan ginin ƙasa ne, kuma duk Dutse local government babu asibitin da za a ce yau asibiti ne na gwamnati kuma an gina shi da ginin birji. A wannan lokacin da muna ta wannan sanarwa, in dai ban manta ba, na zo nan ofis din na sanar, ka umarce ni da in je in yi rubutu a rubuce, na rubuto na zo. Kaga kenan alkawarin da muka yi da kai, ranka ya daɗe, baka manta ba. Ina gida ban sani ba, ana yayyafa ko ba haka ka ba sakatare, ana ruwa ya je ya same ni, na kira ka kace mun gashi gashi. To Allah ya sa asibitin dama ga gidanmu ga asibitin, ba zan manta ba lokacin da kace mun aina za a yi mun asibitin, nace a ƙofar gidana. Kace mun kar in tauyi haƙƙin jama'a a yi mun asibiti a ƙofar gidana, nace a nan yake. To amma muna godiya, muna godiya.
Bayan da ya kammala jawabin wannan wakili na wancan al'umma, shi ma wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa ya mai da nasa jawabin kamar haka.
Wannan asibiti da aka yi, daman da akwai asibiti a gurin, ba sai ka je ka ce mutane an buɗe asibiti ba. Daman na kunni mutumin da ya je ƙoƙari ya yi nasa, in ka taimake shi to ka tabbatar wannan abin ya tabbatar Allah ya. To wannan ba sai na faɗi komai ba kan asibitin nan, illa ka abu ɗaya ko biyu zan faɗa. Ita rayuwa ana yin ta, ya faɗi labari da yan uwansa ne masu gurin. Ka san zama a gurin yan uwa sai an yi haƙuri. Kullum ina cewa mu ringa yafe wa juna, mun ya ɓata wani mu ringa yafe wa juna. Ba yayin da ya ku rayuwa da mutane ku ba ta ku saɓi juna ba. Kuma babban hadarin rayuwa a nan shi irin siyasar yanzu, irin siyasar Najeriya da irin ta siyasar ta Jiga duk ɗaya ce, ba bambanci. Za a samu wasu mutanen ba su da ake banda su haɗa gaba a gari saboda rayuwarsu. Ka kai yanzu kana bambam, ka ga amin kaɗan babanka, wan babanka, yayinka, kai kaga ɗan usuli ne, kai ɗan tsatso ne, kai ɗan mutane ne, ba za ka yi da a rigima garin kowa. To wani sa'in wasu mutanen da ake bi ba su da tsatso ne, kawai zuwa suka yi. Allah azurta su gari suka taimake su, suka mai da su mutane, sai su raba garin. Ka kai yanzu ba ka yi da rigima garin kowa, saboda in ka gudu akwai kanin babanka gasar, kai yayin ka gasar, ga malamin ka nan gasar, ba za ka iya zuwa ko ina ba, ba za ka bari a rigima ba. In an yi rigima ma Allah ka ta kadara, idan ka ɗabi a garin ka kashe ka, a kashe ka da yan wanka. To waɗannan mutanen da suke zuga waɗansu mutane a cikin mu a Jigawa, a Dutse, ba su da usuli, ba su da tsatso. To kuma jahilci ya sa irin mutanen garin namu suna bin su, har suna ɗaukar su iyayen gida, su suke ba yayan mu ƙwaya, suke zuwa su raba gidajenmu, su haɗa faɗa, ba sa so mu zauna lafiya. Saboda in mata kwaɓe suna da gari, wanda kuma daman ba su da gari, daman can da ma yan baƙi da sun zo ba su da asara ne. Inda kamar zaɗin ne sai muku a garin ku, su a garin su babu ruwansu, su a garin su ma an kai wani garin ma sai su ka garin su domin sare wannan garin da wancan garin fara. To ita rayuwa sai mutum yawa kansa faɗa, sai mutum in baya ji ya saurari mai ji, sai mutum in baya gani ya saurari mai gani, sai mutum bai san labarin jiya ba sai ya tambayi mutumin jiya, sai ya haɗa nasa ne yau. In ba shi da na shekaran jiya sai ya tambayi shekaran jiya, sai ya haɗa da na jiya nasa ya haɗa da na yau. Kaga ya samu kyakkyawan labari inda zai iya faɗa ya kare kansa.
Wakilin Dutse kenan a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Musa Sula Dutse. Mu je ga kalaman matashi Bello Garba Aliyu da ke waiwaye kan maganganun da wasu 'yan siyasar wannan zamani ke yi ta ba wakilan baya.
Musamman za ka ga idan aka tayi sai ka ji ana maganar Satabawa Balewa, ana maganar Sirimi, ana maganar da sauran manyan-manyan mutane, musamman irin su Sardauna. Kowanne ɗan siyasa in ya tashi a Najeriya, musamman manyan mu, sai ka ji ana magana su wane sun yi abin arziki, su wane sun yi abin alheri.
To ba su yi ba ne, Wali?
Amma har kawo wannan lokacin wai za ka dubi mutanenmu babu wasu mutum biyu zuwa mutum uku da ake kwatantawa da su a Najeriya ko kuma a sauran jihohinmu. Wannan abu ne da yake ba matasa mamaki, musamman mu matasa, wanda ko da wani lokaci wannan dattawan suka tashi suna cewa ku ne matasa manyan gobe, matasa manyan gobe. Amma mu da ya kamata a ce muna gani daga irin wannan mutanen, har kawo wannan lokacin ba mu ga wani abu a ƙasa ba da ake yi. Wannan abubuwa yana ba mu tsoro mu a matsayin mu na matasa.
Wali, ko dai matasan ne ba a ba wa damar su?
Akwai a yanzu a Najeriya, musamman a jihar ta Jigawa, akwai matasa da dama da ake bawa dama. Muka ga ana ba su irin su rep, ɗan majalisun jiha, SA SA, musamman a jihar Jigawa. Hakika gwamnati ta yi ƙoƙari, amma mu abin da yake ba mamaki a matsayin mu na matasa, domin me mu fa ba wai siyasa muke ta local government ba, kuma ba wai siyasa muke ta jihar Jigawa ba, siyasa muke ta Najeriya, siyasa muke ta duniya, siyasa muke ta faɗar gaskiya. Babu wani ɗan siyasa da ya isa ya sa mu faɗi ƙarya akan ra'ayinsa, domin me dukkan wani abu da ya kamata a ce an yi kuma an tsaye da matasan mu, ya kamata a ce mu kira wa gwamnati, domin a koda wani lokaci idan aka ce Satabawa Balewa, aka ce Sirimi, wannan mutane sun yi abin da ya kamata a zata. Wannan mutanen fa gaba ɗaya a cikin su babu wannan lalitarsa ta zaka samu ₦100,000, babu wanne zaka samu naira. Amma a yanzu da ƴan uwanka da mu abokanka, idan ka samu mulki wai a Najeriya sai ka ji ana cewa wannan mutumin baya so ya kyautata kowa, ko kuma ya kasa gyara gidansa, ko kuma ya kasa gyara gidansu, ko ya kasa sake mota. Wannan abun fa gyara ne ba ƙarami ba. Ya kamata matasan mu mu duba mu san me muke yi, domin wallahi tallahi lokaci ne yake kurewa. Mu a matsayin mu na matasa wannan muke sa rai za mu jagoranci nan gaba, amma Muna fuskantar matsaloli, kowa ya tashi a rayuwa sai ka ji an ce sirimi, kowa ya tashi a rayuwa sai ka ji an ce Tafawa Balewa. Akwai abun kunya wa shugabanninmu, ya kamata wannan koyin da muke kowa fa ya sani zai koma ga Allah, kuma ya kamata a ce shugabanninmu ku dawo ku koyi da irin wancan mutanen, ku ciyar da matasan mu gaba, ku ciyar da ƙasar mu gaba domin inganta rayuwar al'ummar mu. Wannan shine abin da ya kamata a yi, ba wai kullum mu zo muna faɗar ƙarya akan shugabanninmu ba. Ya kamata a ce 'yan baka su sani da sauran al'ummar da suke bibiyar mu su san idan ka faɗi magana gaskiya ka faɗa ko kuma saɓanin haka.
Bello Garba Aliyu kenan daga jam'iyyar APC. Wannan da haka ne kuma shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin jagoransa Bashir Lawan kuma da tallafin dukkanin abokan aiki Aminu Umar Shuwaja Nura Garba Sani Katanga, injiniya Ayuba Amin Dutse ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke cewa mu haɗa a shiri na gaba.